Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce kuka fi sani da Maman Mama. Tare da ni da zan dinga gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin, a ƙarƙashin kulawar Abban Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda ta kalli jakar alawar kusa da ita ta sake karanta text ɗin, sai kawai ta yi murmushi, sai kuma ta ɓata rai ta miƙe da sauri ta tafi ɗakin Murjanatu. Ta tarar da ita tana shirya kayan kwalliyar da ta siyo, ta ce, "Ke kika gaya masa mun je shopping?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Eh, wani abu ne?" Diyam ta yi tsaki ta ce, "Don Allah za ki tsayar da gaya mishi komai akan duk abin da nake yi? Ina buƙatar sirri da kuma samun sarari." Murjanatu dai bata ce mata komai ba har ta yi mata bankin ƙofar ta tafi. Sai kuma ta yi murmushi a hankali ta ce, "Hypocrite." Sai da Diyam ta gama duk abin da za ta yi ta yi shirin bacci. Sannan ta ɗauko wayarta ta tura masa reply, "Thanks." Ta jima tana kallon kalmar, tana so ta ƙara rubuta wasu kalaman, ko da ɗan ƙanƙani ne, wanda za su nuna masa irin yadda take ji a zuciyarta game da shi. Amma ta kasa. Ba ta so ta miƙa wuya, ba ta son yanzu ta yi haka. Haka ta tura masa kalma guda ɗaya ta koma ta kwanta tana jin ranta babu daɗi. Bassam kuma ranar kasa bacci ya yi, ya ta birgima a kan gadonsa. Abu na farko da yake ran shi shine sabon aikin da ya samar wa kansa. Ya ji daɗin aikin nasa sosai, don shi tun da yake bai taɓa aikin neman kuɗi ba, komai yi masa ake yi. Yanzu ya san at least ba shi da fargabar rashin kuɗi. Abu na biyu kuma da yake ransa shine Diyam. Ya rasa dalilin da ya sa yarinyar ta tsaya masa a ransa. Tun farkon haɗuwarsu ta farko. Ya kasa daina tunani a kanta. A haka har barci ya ɗauke shi. Cikin dare ya farka idonsa ya sauka a kan hoton Kausar da ke kan bedside ɗinsa. Ya saka hannu ya kife hoton ya juya ya ci gaba da baccinsa. Ranar Monday ya riga ta zuwa hall ɗinsu, sai ya zauna a kan kujerar da take kusa da wadda take zama ko da yaushe. Ya ɗauko littafi yana bubbuɗawa kamar mai karantawa, amma sam hankalinsa baya kai. Hankalinsa ya fi karkata zuwa ga ƙofar da student suke shigowa. Zuciyarsa tana ƙara ɗokanta da son ganinta. Can ya ganta ta shigo. Suna haɗa ido ta yi masa murmushi. Tun kafin ya zauna lecturer ɗinsa ya shigo, don haka ba su yi magana ba suka mayar da hankalinsu kan lecture. Amma Diyam tana lura da shi ya fi mayar da hankalinsa gurin kallonta maimakon gurin lecturer. Lecturer yana fita ya juyo gaba ɗaya gurinta ya ce, "So, Miss Nigeria, kin ce daga Yobe State kike?" Ta ɗan ɓata rai tana kallonsa ta ce, "Yobe kuma?" Ya ce, "I, rannan kin ce min sunanki Halima Usman Kwallere. Sannan kuma na sani Kwallere a Damagum take Local Government, Yobe State." Ta yi dariya tana riƙe baki ta ce, "You are amazing." Ya yi murmushi ya ce, "I know my geography." Ta miƙe tsaye tana zuba kayanta a jaka, shi ma ya miƙe. Ta ce masa, "Amma ni ba daga Yobe nake ba, kamar yadda na faɗa ranar nan ni 'yar Kano ce. Yes, kakana na uwa da uba duk Fulanin Kwallere ne, amma ni a Kano aka haife ni. Kano ne a birth certificate ɗina, don haka Kano nake amfani da shi." Suka jera suna fita daga ajin ta ce, "Kai kuma ka zo daga Abuja. A Abuja a ina?" Ya ce, "Somewhere." Ta tsaya a wajen tana kallonsa ta ce, "Wayo ko? Wato ni na buɗe baki na gaya maka daga inda nake, shi ne kai kuma za ka wani ce min somewhere ko?" Ya ce, "A'a, ke fa kawai kin ce min ke 'yar Kano ce. Kano ai tana da girma." Direct ta ce masa, "Municipal Yakasai, kai fa?" Ya sosa kai yana kallon ta. Ta ga ba shi da niyyar faɗa ta yi gaba ta ce, "Oh, na tsani irin haka." Ya biyo ta da sauri ya ce, "Ba na son in yi miki ƙarya. Kin fi ƙarfin haka. Sannan kuma ba kuma na son na gaya miki." Ta ce, "Saboda me?" Ya sake yin shiru, ta karkata kai tana kallon sa ta ce, "Saboda kana so ka ji kunya? Ka fito ne daga villa?" Ya yi dariya ya ce, "You are wrong. Ko kusa da villa ban kai ba." Ta ce, "Saboda me?" Ya kalli surrounding ɗin gurin ya ce, "Ina za mu je ne? Na ga mun fito waje." Ta gane so yake ya canza magana ta ce, "Cafeteria, yunwa nake ji."
Har na makara kuma mun yi faɗa da Murjanatu ta ƙi tashi na. Ya yi dariya ya ce, me ya haɗa ku? Ta ce matsalar 'yan mata ne, ba lalle ne ka sani ba. Ya rungume hannunsa a ƙirji yana kallon ta ya ce, da gaske? Ta yi dariya ta ce, ba za ka gane ba fa. Ya ce, okay, mu tafi, ni ma ban yi breakfast ba. Shi ya yi musu order abinci, bacon and egg da coffee. Suka fara ci. Ya aka yi Fulani daga riga ta samu kanta a Oxford?
Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Lucky." Ya ce, "Hmm." Ta ajiye cokalin hannunta tana kallonsa ta ce, "Ka yi magana a kan ƙaddara ranar nan ko? To ita ta kawo ni nan. Wannan ita ce ƙaddara ta da ta sa nake zaune a nan. Kai kuma fa, ya aka yi gaye a Abuja ya tsinci kansa a gurin nan?" Shi ma ya ce, "Lucky." Ta ɗaga gira ɗaya sama tana kallonsa ya ce, "Okay. Na zama lucky da na kasance haifaffe a cikin family masu dukiya." Ta yi murmushi ta ce, "Villa." Ya ce, "Not." Suka yi dariya baki ɗaya. Ranar kusan tare suka yi komai, har suka tashi daga school suka kuma tafi tare. Sai da ya raka ta har bakin block ɗinsu sannan ya yi mata sallama, ya tare cab zuwa gurin aikinsa. Yana jin zuciyarsa fari ƙal kamar takarda. Duk ya ji wani ɓacin rai ya fice daga ransa. Diyam kuma tana shiga falon su ta yarda jakarta ta kwanta ta lumshe ido. Tana jin Jodi ta shigo falon tana yi mata magana. Amma sai ta yi pretending kamar barci take yi. Nan kuwa idonta biyu. Lissafi kawai take yi a ranta. Lokaci da dama shi ya sa ta fi son zaman makaranta saboda in tana can tana mantawa ne da duk wasu problem ɗinta. Amma tana zuwa gida sai ta ji kamar damuwoyinta jiranta suke yi a bakin ƙofa. Jiya da daddare suka yi rigima da Murjanatu, kuma ita ta san Murjanatu gaskiya take gaya mata. Ta san yaudarar kanta kawai take yi, ta ƙi admitting hakan. Ta ɗauko wayarta tana kallon hoton da ke kan screen ɗin tana murmushi. Sai kuma ta shiga ciki ta fara kallon pictures ɗin tana ta dariya ita kaɗai. Ta yi missing ɗin Najeriya sosai, but wannan zaman da take, wannan karatun da take shi ne kaɗai solution ɗinta a yanzu. Me yasa mutane irin su Murjanatu suka kasa fahimtar hakan? Sai bayan la'asar Murjanatu ta dawo. Kafin nan Diyam ta shirya musu pasta saboda ta san Murjanatu tana so duk don su shirya. Tana shigowa kallo ɗaya ta yi wa Diyam ta ƙara tura baki gaba ta wuce ɗaki. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin riga da wando buɗaɗɗu kalar ruwan toka da suka ƙara wa baƙar fatar ta kyau sannan ta dawo falo ta tsaya. Ta riƙe ƙugu ta ce, shi ne kika taho kika bar ni ko? Kuma na tambaya an ce min tare da wannan tsinannen Bassam ɗin kuka taho. Diyam ta miƙe zaune ta ce, ayya Fanna, kar ki tsine masa. Kin san bakin ku dafi ne da shi, kar ki sa ya tambaɗe shi da bai yi miki komai ba. Murjanatu ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, tun da yake kula matar yayana ai ya yi min laifi. Kuma wallahi daga ke har shi ku shiga hankalinku. Idan ba haka ba yana zuwa next week sai na gaya masa. Kuma kun san sauran. Diyam ta ce, o'o to gaya masa mana. An gaya miki kowa ma tsoronsa yake ji kamar ke. Ni kin san daga ke har shi daidai nake da ku. Na ci na sha tsumin Fulani bare-bari sai dai su ganni su bar ni. Nan kuma suka koma wasan Fulani da bare-bari. Sannan suka ci abincinsu tamkar ba su ne jiya suka yi faɗa ba. Tun daga ranar Diyam da Bassam suka haɗe, kullum a school suna tare. Duk ya daina kula friend ɗinsa, ita kuma dama ba ta da su. Daga school kuma zai wuce gurin aikinsa, a nan zai samu kuɗin kashewa gobe. Sosai yake jin daɗinsa, hankalinsa kwance, as if ba shi da wani matsala. Ranar Thursday suna launching a cafeteria kamar kullum. Diyam ta tambaye shi, shin za ka iya gaya min a kan rashin dariyar da ka ce kana ciki? Because na ga yanzu kana dariya. Dariyar ya yi sannan kuma ya haɗe rai yana jujjuya abincin gabansa ya ce, saboda an kore ni. Ta zaro ido tana mamaki, fuskarta cike da mamaki ta ce, daga gurin aikinka? Yaushe? Ya ce, no, ba daga gurin aikina ba. An kore ni ne daga cikin family ɗina. Ta haɗe rai ta ce, your family? Ta yaya za a yi family mutum su kore shi? Me ka yi Bassam? Me yake faruwa? Muryarta tana breaking kamar za ta yi kuka ta tambaye shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, na yi laifi, babban laifi. Maimakon in tsaya in fuskanci hukuncina kuma sai na gudu na kama ɗaki a hotel na yi zamana. Saboda ina saka ran nan da kwana 2 ba za su wuce ba mamina da dadina za su zo ƙasar nan. Na yi tsammanin za su zo har ɗakin da nake. Na yi tsammanin karɓar waɗansu kyawawan mari daga dadina ko.
Kuma na yi tsammanin in samu nasiha daga Mami, amma shiru. Ba su zo ba ballantana su faɗa min cewa na yi ba daidai ba. Ballantana su kai ni gurin antina da na yi wa laifi su saka ni in ba ta haƙuri. Ya ɗago ido yana kallon ta cikin ido ya ce, ba su zo ba, ba kuma su kira ni ba. Ba su zo ba ballantana su yi min maganin problem ɗina. At least ko shawara ce su bani. Tana kallon sa ta ce, wane problem ne kenan? Your smoking problem? Ya girgiza kai ya ce, ba su san wannan ba ai. Sai kuma ya ba ta labarin soyayyarsa da Kausar da kuma yadda ya tarar tana soyayya da cousin ɗinsa Ayan. Tun da ya fara gaya mata bata ce komai ba har sai da ya gama sannan ta ce, shekarunka nawa ne Bassam? Na san cewa baka san komai ba akan soyayya. That girl, wannan yarinyar ba ta son ka. Ci gaba da jan magana tsakaninka da ita ba abin da zai yi sai ɓata zumuncin da ke tsakaninku. Kuma ni a fahimtata, familinka ba wai sun cire ka ba ne, tunda su suka haife ka kuma suna son ka. Kawai sun bar ka ne ka yanke shawara da kanka. Daga nan sai su san hukuncin da za su yanke maka. Kafin Mami da Daddy su zo su baka shawara, ni ga tawa. Ka koma gurin antinka wadda ka yi wa laifi, ka je ka ba ta haƙuri. On your own, ba wai sai an ce maka ka je ba. Ka ba wa cousin ɗinka haƙuri, ku yi musabaha, ka bar maganar Kausar. Baka san me Allah zai zaɓa maka ba. Ya yi murmushi ya ce, na gane, maybe wadda zan samu nan gaba ta fi Kausar komai. Ya ƙarashe magana yana kashe mata ido ɗaya. Ta yi saurin ɗauke kanta tana jin zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. A take ta ji abincin ya fita daga kanta. Ta tura plate ɗin ta miƙe ta ce masa za ta je class, in ya gama ya same ta a can. Ya bi ta da kallo har ta fita yana mamakin me ya canza mata mood. A ranar haka ta wuni tana jin ranta babu daɗi, kar dai abin da take tunani akan Bassam haka ne. Kar dai he is developing feelings for her. Kar dai abin da Murjanatu ta faɗa nan gaskiya ne, cewa yana yin wasa ne da wuta. Tana zuwa gida ta tarar da abin da ya fi wannan ɗaga mata hankali. Murjanatu ta gani zaune ta zuba uban tagumi. Ta yarda jakar hannunta ta zauna a gabanta cike da concern ta ce, Fanna, lafiya? Ta ɗago tana kallonta ta ce, Yaya ya kira yanzu, wai in gaya wa Judy ta haɗa kayanta ta bar gidan nan kafin weekend. Diyam ta miƙe, au, wai har yanzu bai bar maganar Judy ba? Me ta tsare masa? A kan shi take zaune? Ni ba zan iya korar Judith ba tunda babu abin da ta yi min. Dama ba ki gaya masa saƙona na ranar nan ba? Ni na ce miki ba zan iya gaya masa ba Diyam, tsoro nake ji. Diyam ta ce, mala'ikan mutuwa ne shi da za ki ke tsoronsa? Daga haka ta figo wayarta daga cikin jaka. Wannan kuma shi ne karo na farko tun zuwanta ƙasar da ta danna lamba ɗinsa. Bugu ɗaya ya ɗauka. Bata ko saurare shi ba ta fara zazzaga bala'i. Wane irin mutum ne kai wai? Wai sai yaushe ne za ka daina wannan wasan? Yaushe za ka daina yanke wa'innan shawarar a rayuwar mutane? Wannan fa rayuwata ce. Sannan na gaya maka, ka fita daga cikinta. A natse ya ce, Diyam. Ta katse shi, kar ma ka gwada yi min daɗin baki, ba zan kori Judith ba. Wannan kuma shi ne zai zamo final. Ya ce, I'm sorry dear. I was just trying to. Ta ce, trying to protect me. To ka yi haƙuri. Ba zan iya ba. Ya sake cewa, ki tsaya ki ji. Kawai sai ya ƙyalƙyale da dariya. Ta tsaya tana kallon wayar da mamaki sannan ta kalli Murjanatu. Ta ga ta durƙushe a kujera tana ta ƙyalƙyala dariya har da riƙe ciki. Sannan ta yi realizing abin da ya faru. Ta jefar da wayar kamar wadda aka ciza sannan ta dafe kanta da hannu biyu ta ce, oh God, Murjanatu, me kika aikata haka? Da gudu Murjanatu ta miƙe ta shige ɗaki tana dariya ta rufe ƙofa. Diyam ta zauna a kan kujera ta ɗauki wayar da har yanzu take a kunne ta ce, wannan ai satar amsa ne. Har yanzu da dariya a muryarsa ya ce, kin tuna abin da kika ce min ranar da za ki bar Najeriya? Kin tuna alƙawarin da muka yi da ke cewa in dai kika ɗauki waya da hannunki kika kira ni, to na yi winning, zan yanke duk hukuncin da na ga dama. Ta sake cewa cikin raunanniyar murya, amma wannan satar amsa ce. Ya ce, in life, my dear.
Kawai ya ce mata sai kin gani ranar Saturday, ya katse wayar. Ta kife kanta a kujera tana jin hawayenta yana jiƙa kujerar. Sai da ta yi kukanta ta gama sannan ta ɗago ta ɗauki wayarta ta tura masa message.
Ko da yaushe kai ne kake nasara a lokacin da muka haɗa wani game. Bayan 'yan mintuna reply ya shigo mata. Ta jima a kwance a gurin har Judy ta dawo ta shiga kicin ta fara haɗa musu dinner. Sannan ta tashi ta shiga ɗaki ta sallar magrib ta kwanta. Ita ba bacci ba, ita ba ido biyu ba. Tana ta saƙa da warwara. Allah ya gani ba ta son wannan zuwan nashi, don ta san ba za su ƙare da daɗi ba. Zuwa zai yi su yi ta rigima, kuma rigimar da babu inda za ta kai su. A nesa-nesa dai sai sun fi samun kwanciyar hankali, wannan shi ya sa ta zaɓi tahowa karatu nan ƙasar, don ta yi baya da shi har abubuwa su warware. Bassam ne ya faɗo mata a rai, poor innocent Bassam. Daga ganinsa ta san ya fito ne daga familin masu dukiya. Amma duk da haka ba ta son ta sanya shi a cikin wannan drama ɗin. Kuma tana tsoron irin abubuwan da za su iya faruwa saboda irin kallon da yake mata kwana biyun nan. Kar dai a ce ya fara son ta ne. Ya kamata ta dakatar da wannan alaƙar tasu. Har ɗaki Judy ta kawo mata dinner kuma ta matsa mata sai da ta ci. Tana ta tambayar ta abin da yake damunta. Amma sai ta ce mata kawai matsalar family ɗinsu ne. Washegari tana shiga class ta hango Bassam a seat ɗin kusa da inda take zama. Sai ta yi sauri ta ɗauke kanta ta samu seat ɗin da yake gaba ta zauna. Ba ta jima da zama ba ta ji ƙamshin turarensa a kusa da ita. Ba ta ɗago kai ba ya ce, "Are you changing seat?" Ba ta ɗago kai ba ya ce, "Kin canza gurin zama ne?" Duk da haka ba ta kalle shi ba ta ce, "I." Ya koma baya. Ana jimawa sai gashi ya dawo da takardunsa ya zauna a seat ɗin kusa da ita. Ba ta ce masa komai ba ta ɗauko littafi tana karantawa. Shi ma ya ɗauko nasa. Can ya ajiye ya ce, "Za mu iya tafiya mu ci abinci? Ni fa yunwa nake ji." Ba ta kalle shi ba ta ce, "Za ka iya, I'm okay." Ya ce, "Me kika ci?" Sai ta miƙe zumbur ta yarta jakarta. Ya ce, "Ina kuma za ki je?" Ta ce, "Wani guri mai shiru." Ya bi ta da kallo baki buɗe har ta fice daga ajin. Ya ajiye littafin hannunsa yana tunanin a inda ya yi laifi. Har aka fara lecture ba ta dawo ba, sai a lokacin ya yi realizing cewa ba shi da number ɗinta. Don haka hankalinsa gaba ɗaya yana gurinta har aka yi lecture ɗin aka gama. Ya san ta ba ta taɓa yin missing ɗin lecture ba tun da ya san ta sai yau. Ya fara tunanin ko ba ta da lafiya ne. Lecturer ɗin yana fita shi ma ya fita ya fara neman ta. Duk inda suke zuwa tare sai da ya je amma ba ta nan har lokacin wata lecture ɗin ya yi. Sannan ya dawo ko za ta zo. Amma ita ma shiru har aka gama. Ana gamawa ya tafi department ɗin su Murjanatu. Ya tarar yau sam ba su da lecture ma, don haka ba ta zo ba. Yana fitowa ya tare cab sai block ɗinsu. Ya hau lift har apartment ɗinsu ya ringing bell. Daga ciki ya jiyo muryar Diyam tana amsa, "Wane ne?" Ya ce, "Thank God, Bassam ne." Shiru ta yi ba ta buɗe ba har ya kamar zai sake danna bell ɗin kuma sai ta buɗe. Fuskar ta haɗe ta tsaya tana kallon sa kawai bata ce komai ba. Ya shafa kansa ya ce, "Kin fita daga aji. Shi ya sa na damu, ko ba ki da lafiya ne?" Kai tsaye ta ce masa, "Lafiya ta ƙalau." Tana ganin yadda yanayin fuskarsa ya canza, daga gani ta san bai ji daɗin abin da ta yi masa ba. Amma sai kawai ta juya za ta koma ciki ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ya ce, "Diyam." Ta dakata amma ba ta juyo ba. Ya ce, "In kina so in daina kula ki, kawai ki fito ki gaya min, ba sai kin tsaya kina min kwana-kwana ba. Amma don Allah ki bar zuwa aji saboda ni." Daga haka ta ji motsin tafiyarsa ta juyo tana kallon ƙofar, duk ranta babu daɗi. Sam ba ta ji daɗin ɓata wa Bassam rai da ta yi ba. Amma wani abin ya zama dole ne, laifinta ne tun farko da ta fara zama involved with him. Amma ai lokacin ba ta yi tunanin zai yi attaching wasu string ba. Ta dawo ta rufe ƙofar sannan ta koma ta kwanta a doguwar kujera ta rufe idonta tana lissafin yadda next week ɗin zai kasance. Haka ta ringa jera tsaki ita kaɗai a kwance har ta ji motsi a hanyar corridor ɗin ɗakunansu. Ta ɗaga kai ta ga Murjanatu a tsaye tana kallon ta. Nan take ta ƙara ɓata rai ta juya bayanta. Murjanatu ta ƙaraso ta zauna a gefenta ta ce a hankali, "Diyam." Diyam ta miƙe ta ɗauki wayarta ta shige ciki ta bar ta a zaune. Bassam tun da ya bar gidan su Diyam ya saka hannayensa a cikin aljihunsa ya fara tafiya. Wani irin zafi yake ji a ransa. Yana jin zuciyarsa tana ƙara karyewa. Tambayar da yake ta maimaita wa kansa ita ce, me ya mata? Duk iya tunaninsa in ya dawo da hirarrakinsu
Sai ya ga babu inda ya gaya mata ko da kuwa wata magana ce marar daɗi. Shi akwai wanda ya samu power over him a rayuwarsa irin Diyam? Tun farkon haɗuwarsu baya iya mayar mata da magana, to me ya faru? Babu abin da ya kai a yi maka hukunci ba tare da ka san laifin me ka yi ba ciwo. Yana isa ƙofar hotel ɗinsa, saƙo ya shigo a cikin wayarsa, ya ɗauko yana dubawa. Wannan shi ne karo na farko da ya samu saƙo daga gida. Daga ɗan uwansa ne. Ya ji heart ɗinsa tana racing kafin ya buɗe. Amma yana buɗewa sai ya tarar babu ko kalma ɗaya a cikin saƙon sai hoto. Hoton flight ticket. Ya yi ajiyar zuciya ya jingina da bango. Wato babu wata magana kenan a tsakaninsu. Sai ya je gida. Abin da suke buƙata da shi ne ya kai kansa gida ya karɓi laifinsa. Ya yi ajiyar zuciya ya mayar da wayar aljihunsa, a ransa ya ce, ba yanzu ba ɗan uwa, don ba ya jin zai bar ƙasar har ya yi straightening tsakaninsa da Diyam. Ya tuno da shawarar da Diyam ta ba shi na cewa ya je gurin Anty Hafsat ya ba ta haƙuri sannan ya tafi gida ya kai kanshi. Wani tunani ya faɗo masa a game da Diyam. Anya ba wannan ne dalilin da ya sa ta juya masa baya ba? Washegari ranar Juma'a da sassafe Diyam ta je school, don ko breakfast ba ta tsaya ta yi ba, saboda ba ta ma son abin da zai haɗa ta magana da Murjanatu. Har sai ta yi deciding ɗin yadda za ta yi da matsalarta. Ta jima a class tana duba takardunta, amma a can ƙasan zuciyarta tana duba ta inda Bassam zai ɓullo. Tana nan a zaune har aka zo aka sanar cewa lecturer ɗin ba zai samu zuwa ba. A daidai nan Bassam ya shigo, suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke kanta, amma ta ƙasan idonta ta hango shi straight ya taho gurinta. Ta fara ƙoƙarin harhaɗa takardunta, pretending to be busy, har ya zo dab da seat ɗinta ya tsaya. Da ƙarfi ya ce, "Why? Mene ne dalilinki? Meye dalilinki na daina kula ni? Laifin me na yi?" Ba ta ce komai ba, amma sai ta ji wani abu ya riƙe a tsakiyar cikinta kamar mai jin yunwa. Nan take jikinta ya kama karkarwa har takardun hannunta suka zame suka zube a ƙasa. Ta sunkuya tana kwashewa, shi ma ya sunkuyo yana taya ta. Sunkuyowar da ta yi ya sa rolling ɗin veil ɗinta ya kunce. Gashinta ya zubo ya rufe mata fuska ya sauka a kan hannayensa. Tsaye ya yi yana kallon tsawo, baƙi da santsin gashin. Ya ɗaga hannunsa ya mayar mata da gashin bayanta tare da buɗe mata fuskarta. A lokacin ya lura da irin yadda fuskarta ta yi red da idonta. Sai kawai ya ji zuciyarshi ta yi mai ƙuna. Ya ji kamar bai kyauta ba da ya ɗaga mata murya har ya ɓata mata rai. Ta miƙe ta warce papers ɗin hannunsa. Ta ajiye a gefe tana gyara veil ɗinta ya ce, "I'm sorry dear, but don Allah ki gaya min abin da na yi miki." Ta ɗauki takardunta ta zagaye shi za ta wuce, ya riƙe jakarta ya ce, "Saboda na faɗa miki matsalar family na shine za ki juya min baya?" Da sauri ta juyo tana sauke manyan idanuwanta da suka yi ja a kansa. Ta kalli yadda ya yi shocking. Ba ta taɓa zaton zai yi linking wannan abun da labarinsa ba. Ta wurce jakarta ta ce, "Wannan shi ne abun da kake tunani? Tunanin da kake yi a kaina kenan?" Ya ɗaga kafaɗarsa ya ce, "Then gaya mini, me na yi miki?" Ta ce, "Babu abun da ka yi min Bassam." Ta ɗan yi shiru kamar mai tunani sannan cikin karyayyiyar murya ta ce, "Kawai dai ina so ka san wani abu. I'm sorry." Ta juya da sauri saboda hawayen da ta ji yana taho mata. Kafin ta kai ƙofa ya kuma riƙe jakarta, ta juyo ta zuba masa jajayen idanunta. Ya ce shi ma da raunanniyar murya, "Ko ba za ki ci gaba da kula ni ba? At least give me your number. Yadda zan ke jin halin da kike ciki ko a waya ne. Ko da physically ba za mu yi magana ba, at least number." Ta katse shi. "Wace number zan baka, Bassam? Oh, I have so many numbers. Oh, ina da nambobi da yawa a cikin wannan kan nawa." Ta fara lissafa masa da yatsun hannunta. Ka ga na farko, 24 ita ce number ɗin shekaruna. 3 ita ce lambar adadin 'ya'yan da na haifa a duniya. 2 ita ce lambar sakin da aka yi mini. 8 ita ce shekarun 'yar ƙaramar yarinyata. Infinity shi ne lambar adadin yadda zuciyata ta karye. Sannan kuma zero is the tolerance I have for other heartbreaks. So tell me, wace lambar zan baka a cikin waɗannan? A hankali jakarta ta zame daga hannunsa saboda yadda gaba ɗaya jikinsa ya saki tamkar numfashinsa aka zare gaba ɗaya. Ta tako zuwa daidai fuskarsa ta ce, "Ka ji abin da na gaya maka. Ban san me za ka yi tunani a kai ba."
Har ta fita daga ajin bai motsa daga inda yake ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.